الدموع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل، وبكى الفؤاد العشق حين تضرع.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wato darussanmu da majalisi da muke gabatarwa duk sati a wannan tasha mai albarka, a yau za mu ɗora akan bayani dai akan abin da ya shafi haƙoƙin yara da haƙoƙin ‘ya'ya da abin da ya rataya wato ga iyaye na ‘ya'yansu domin su zama sanyin ido a gare su, domin su zama wato farin ciki a gare su, a ƙarƙashin shirin nan namu mai taken ƙurrata ainil mu'mini. Mun bayani cewa lallai farin cikin mumini shine Allah ya azurta shi da ‘ya'ya nagari, Allah ya azurta shi da ‘ya'ya salihai, Allah ya azurta shi da ‘ya'ya wanda zai bari a bayansa su ci gaba da masa addu'a. To wannan fa samun ɗa nagari, samun ɗa da zai zama farin ciki ga iyayensa yana buƙatar aiki tuƙuru, yana buƙatar shi ma ɗan a bashi nashi haƙƙin, a sauke nauyin da ke wato kan iyaye a gan shi kafin ya zama wannan salihi ɗin. In muka ɗauka satin da ya gabata, mun ɗauro magana muna bayani akan abin da ya zama wajibi a ɗora ‘ya'ya a kai. Daga ciki maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in, wato ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah tun suna ‘yan shekara 7, wato ainihin tun suna ‘yan shekara 7, tun ba su wato riƙa suka riƙe ba, tun ba su fi ƙarfinku ba. Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 sinin wa farriqu bainahum fil madaji. Ku umarce su da yin sallah tun suna 'yan shekara 7, in suka kai 10 ma in ba su yi ba a dake su. Sannan a raba makwancinsu, in suna kwance cikin mayafi guda to a raba ya zan kowa da nashi, in suna tare ƙanana mata ne da maza a raba kowane ya zan da ɗakinsu, kar a basu shimfiɗa guda. Wannan zai iya haifar da wani abu na rashin tarbiyya, abin da ke ta faruwa a cikin al'umma. Yara ƙanana kaji an ce sun lalace, suna aikin nan mara kyau, irin aikin mutanen Annabi Luɗu. Allah ya mana tsari da shi, Allah ya tsare mana zuri'anmu da wannan shiri, wato da wannan ainihin ɗabi'a mara kyau. Har wa yau yana daga cikin wato ainihin abin da za a ba yara don su zama sanyin ido, su zama wato farin ciki ga iyaye, a koya masu ladubba na cin abinci tun suna ƙanana. Hadisin Umar bin Abi Salama, wato Abi Salama, babban dalili ne akan wannan. Shi da kanshi yake cewa na kasance yaro ƙarami a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, muna cin abinci, hannuna tana kai tana kawowa a cikin wannan kwanan abincin, ma'ana bai zama a gaba bana cin gabana kenan. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gulam, ya gulam, sammillaha ta'ala wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai wannan yaro ƙarami, ka ambaci sunan Allah in za ka fara cin abinci, sannan kuma ka ci da damarka, sannan ka ci da abin da ke gabanka, kar ka ci gaban wani. Cikin ladubbanci da wani kenan. Ku duba yaro ne ƙarami, manzo sallallahu alaihi wasallam bai bar shi ba sai da ya koya mai wannan ladubba. Yau yaranmu sai ka ga yaro yana cin wani abu da hagu, yana shan lemo da hagu, yana shan ruwa da hagu, yana koyi da wasu daban wanda ba mu ba. Ya kamata mu koya ma 'ya'yanmu dukkan ladubba na rayuwa, na cin abinci, ladubba na kwanciya, na shiga gida, na fita gida, na neman ilimi. Yana daga cikin abin da yake haƙƙin 'ya'ya ne a koya masu kyawawan ɗabi'u, a koya masu wato ainihin gaskiya da faɗinta Da riƙon amana da yin gaskiya da tsayawa kan gaskiya tun suna ƙanana. Yana daga cikin abin da zai zama mana hujja, wata rana wato Abdullahi bin Amir wato ainihin yake cewa babata ta kira ni wata rana a gidanmu lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam yana gidan, sai take cewa zo ka karɓa. Sai ainihin wato ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce me za ki bashi? Sai ta ce dabino zan bashi. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce amma innaki laulam tu'tihi shay'an kutibat alayki kadhiba, lallai da baki bashi komai ba to za a rubuta maki ke maƙarya, wato mai ƙarya ce, kin zama maƙaryaciya kenan. Ashe kenan ba a yi ma 'ya'ya ƙarya. Abinda ake gaya ma 'ya'ya gaskiya, ko da abin da kake gani ba wani ba ne, to ka faɗa masu, domin sadda kai masu ƙarya daga nan ka koya masu ƙaryar. Akwai iyayen da za ka ji ainihin an zo wurin mahaifi, babanku na nan, sai baban ya ce ka je ka ce bani nan, alhali yana nan. Kaga a nan ya koya ma ɗansa ƙarya. Haka nan mata ita ma sai ka ga ta yi ƙarya gaban ɗanta ko ‘yarta, ba ta jin tsoron Allah, daga nan ta koya mata ƙarya. Daga cikin haƙoƙin ‘ya'ya da za mu lura da shi, idan Allah ya azurta ki ko ya azurta ka da ‘ya'ya da yawa, to lallai a daidaita su wajen ba su kyautar da za a yi masu. Hadisin Nu'man ibn Bashir ya nuna mana lallai manzo sallallahu alaihi wasallam bai yadda da fifita ‘ya'ya wajen ba su abin da za a ba su na kyauta ba. Wajibi ne a ji tsoron Allah ya zama an ba su daidai, an daidaita su. Nu'man ibn Bashir zai ma ɗansa kyauta, ya kira annabi ya shaida. Annabi yake cewa shi ba zai shaida akan zalunci ba, lallai ko ya ba 'ya'yan shi duk abin da zai ba su, ko kuma ya hana su ga baki ɗaya. Saboda haka abin da ke faruwa, a ɗau wani ɗa a saya masa gida, a saya masa mota, a yi masa duk abin da za a yi, saura a watsar da shi, a ba shi jari, sauran a hana su, ba daidai ba ne. A yi masu duka kowa lokacin buƙatar yi masa. Malamai suka ce Imamu Ahmad Allah ya masa yarda yake cewa ya halatta a fifita 'ya'ya wajen abin da za a yi masa in buƙatar haka ta taso. Ɗanka yana karatu, kila makarantar da yake tana buƙatar a saya masa abin hawa, to wannan an saya masa ba fifita shi ba ne. A'a, zai yi aure yana buƙatar gida, kana da hali a saya masa, ba laifi ba ne, shi ma wancan in ya isa a yi masa. Haka nan ƴarki ki bata wani abu don buƙata a lokacin, ita ma wacce in lokacin ya yi a bata, wannan ba a kira shi wato zalunci. Yana daga cikin haƙƙin ‘ya'ya nuna tausayi da jin ƙai da rahama a gare su, domin wannan shi ke kawo ƙauna, ke kawo soyayya, ke kawo su ma in sun girma su ji tausayin mahaifansu. Wannan lallai mu lura da wannan jin ƙai da jawo ‘ya'ya a jiki. Ba daidai ba ne abin da ke faruwa a cikin al'ummanmu a yau na ainihin watsar da ‘ya'ya da rashin jawo su a jiki. Akwai uban da za ka ga ko uwar da za ka ga ta zama kamar dodo, kamar uban ya zama dodo wurin ‘ya'ya, ba su iya kusanta shi, balle su gaya musu, balle su gaya mai bukatunsu. Hadisin wato ainihin Aqra bin Habisin dalili ne akan rashin wato wannan ba daidai ba ne. Wata rana yana gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci Alhassan ko kuma Alhussein cikin jikokinsa. Saboda haka sai shi yake cewa Al'aqra bin Habisin, ni ina da ‘ya'ya 10 amma ba na sumbantan ɗaya daga cikinsu. Saboda haka sai annabi ya kalle shi yake cewa man la yarham la yurham, duk wanda bai jin kai shi ma ba za a ji kansa ba. Duk wanda bai jin kai na ainihin ‘ya'yansa, bai son su, baya jawo su a jikinsa, balle ya gaya musu daidai, balle ya hana su abin da bai dace ba, lallai wannan ya kauce hanya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin haƙƙin ‘ya'ya shine yi masu addu'a wato a gare su, a riƙa yawaita masu addu'a ta alkhairi, su zama ‘ya'ya nagari, su zama mutane nagari. Ku duba annabawa sukan yi wannan addu'o'i, magabata sukan yi tun ma kafin a sami ɗan, sukan yi irin waɗannan addu'o'i. Kullum muna cewa daga cikin siffofin da Ibadur Rahman da Allah ya wasafa su shine su ne suke cewa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Ubangiji, ka sanya daga cikin matanmu da zuriyarmu, ka sanya mana farin ciki, sanyin ido, ɗan da za a kalla a yi dariya a ji daɗi, zuciya ta yi sanyi, shine ɗan da ya sami shi ma fa an ba shi nashi haƙƙin, shi ma an masa addu'a ta alkhairi. Akwai iyaye da zaka ga suna yawan zagin 'ya'yansu da hantararsu, Allah wadaranka, Allah ya tsine ma, Allah ya maka kaza. Kuskure ne wannan babba, ba daidai ba ne a sami mahaifiya tana yawan zagin 'ya'yanta, ya saba ma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake so yi masu addu'a, in sun yi ba daidai ba a yi addu'a Allah ya shirye su, in sun yi daidai a yaba masu, a gode masu, in ma da kyauta a yi masu. Ya 'yan uwa mahaifa, ku sani lallai nauyin da ke kanku babba ne dangane da 'ya'yanku. Ba ku ban wai masu kulawa da su da sunan mai hidima a gida, mai reno ko kuma makaranta a kai su wurin wacce ba ta da addini, bai da addini, a danƙa yara a je a raba su da Allah, a raba su da manzo, a raba su da addininsu don neman duniya, don neman wai yaron ya sami boko, don ya sami wani ilimi wanda yake na nan duniya kawai. Lallai kam neman ilimin duniya ba laifi ba ne, ilimi na sana'a, amma lallai a gwama shi da ilimi na sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka matsayinku iyaye bai tsaya ga ainihin ku ba ‘ya'yanku abinci da tufafi da wurin kwana kaɗai ba. Wajibi ya zama abin da za ku gane nauyin da ke kan ku banda wannan, ku ba su wato ainihin ilimi na addini, ku ba su tarbiyya, ku ba su dukkan abin da ya dace. Yana daga cikin abin da yakan taimaka ya zama ainihin ‘ya'ya sun sami tarbiyya mai kyau, ya kasance cewa iyaye kansu sun zama ababen koyi ga ‘ya'yansu. Kada uba ko uwa ta je ta yi wani abu mara kyau gaban ɗanta wanda mutuncinta zai zube. Yayin da kai wani abu mara kyau, to lallai ɗan nan ya gani. Akwai mahaifin da ya je ya ce ma ɗansa kar ka sha taba, amma shi kuma uban yana sha. Saboda haka sai ya zama hanin da ya mai hanin bai hannu ba. Yayin da ya ga uban yana sha, shi ma ya sha, ya ce ai baba ma yana sha. Saboda haka kenan wajibi ne tsakanin ɗa da mahaifi ya zama akwai kyakkyawan koyi, tsakanin ‘ya da mahaifiyarta akwai abin koyi. Kullum kina ci mutuncin wato ainihin baban ɗanki ko ‘yarki a gabanta, to ita ma kina koya mata ran da ta je tema mijinta can haka, haka nan kai ma radda ka zama kana ma matarka ba daidai mahaifiyar ɗanka, kana koya ma ɗanka kenan radda ya aure ya ci mutuncin matarsa. Ya ‘yan uwana, mu sani lallai wato tarbiyya da take wajibi akan iyaye, to wannan tarbiyyan malamai sun kakkasa ta kashi daban-daban. Wannan kashe-kashe za mu ɗauke su a darussanmu masu zuwa ainihin daban-daban, sai mu ga ya suke. Tarbiyya akwai wacce malamai suke kiranta tarbiyya ar-ruhiyya, tarbiyyar da take kula da gangar wato imani, gangar abin da ya shafi gyara imanin yaro. Wannan ɓangare muhimmi ne, babba ne ƙwarai da gaske. Shine in muka duba ƙissar annabawa da magabata salihai, nan suka fi mai da hankalinsu, abin da yau mu ake mantawa da shi. Akwai tarbiyya da ake kiranta badaniya, tarbiyya ta gangar jikin yaro, yadda za a gina masa jiki ya zama ƙato, ya zama tumimi, ya zama ɗan lukuti da shi, ya saboda kulawa da lafiyarsa, abincinsa, kwanciyarsa, tufafinsa. To wannan daidai ne, za mu yi bayani, amma mu dawo mu fara da tarbiyya ta gyara imanin yaro, domin imanin nan da shi ne ɗanka zai zama ɗa na gari, da shi ne zai shiga aljanna. Shi yasa muka dubi kisar Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da yake addu'a kullum shine wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Ubangiji, ka tsare ni, ka nisantar da ni da ni da ‘ya'yana daga bautar gumaka. Kaga da ya addu'a ga kansa bai ta tsaya nan ba, Sai ya haɗa da ‘'ya'yansa, ‘'ya'yansa su ma su zama masu bin Allah, ba masu bauta ma wani abu daban ba. Hakanan da shi da Ismail alaihi salam, wato ɗansa kenan, suna ta addu'a yayin da suke gina Ka'aba, suke cewa: "Rabbana waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka." Ya Ubangiji, ka sanya mu masu miƙa wuya a gare ka, sannan da zuriyanmu mu zama al'umma ta musulmi masu miƙa wuya a gare ka. Ku dubi addu'ar. Abin da nake so ku fahimta, bayan addu'a da suka yi kansu, sai kuma addu'a ga zuriyarsu. Yau da dama iyaye in suka buɗi baki, abin da suke nema, me ‘ya'yansu za su samu na kuɗi, me za su abin nan, ba su damu da roƙa masu Allah ya tabbatar da su akan hanya ta gari ba. Ba su tambayar su ya imaninsu, ya biyayyarsu ga Allah. Za ka ga cewa abin da suke ƙoƙari su sama masu duniyan nan. Har wa yau Annabi Ibrahim yake wasiya, yana cewa: "Wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun." Wannan wasiya ce Annabi Ibrahim yayi ga 'ya'yansa, hakanan Yaqub shi ma yayi ma 'ya'yansa, cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa maku addinin Musulunci ya zama shine addinin ku, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Saboda ƙarancin lokaci da ƙurewar lokaci, wannan darasi na gaba za mu ɗora, a nan za mu tsaya. Abinda muke roƙon Ubangiji ya gyara mana 'ya'yanmu, ya tarbiyyantar mana su, mu kuma ma Allah ya ba mu ikon ba su haƙƙinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل وبكى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.